Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗi a jiya Asabar cewa har yanzu akwai mummunan barazana a tashar makamashin nukiliya Zaporozhye da Rasha ta mamaye, kuma Rasha a shirye take ta tada abubuwan fashewa a cibiyar. Zelensky ya yi nuni da wata majiyar tattara bayanan sirri a matsayin inda ya samu waɗannan bayanan. Akwai gagaruman barazana saboda a fasahance Rasha ta shirya ta tada bam a tashar makamashin. Zelensky yana faɗa wa manema labarai a wani taro da ya yi da Prime Minister Spain Pedro Sanchez, wanda ya kai ziyara a ƙasar. Sai dai shugaban na Ukraine bai yi wani ƙarin haske ba. Sashin tattara bayanan sirri na ma'aikatan sojin Ukraine ya faɗa a baya cewa sojojin Rasha sun binne nakiyoyi a tashar. Zelensky ya yi kira da babban murya ga ƙasashen duniya akan tashar Zaporozhye da ke zama tashar nukiliya mafi girma a nahiyar Turai. Ya kuma kira da a kakaba takunkumi akan tashar nukiliyar Rasha ta Rosatom. Wani hadarin mota ya kashe akalla mutane 52 yayin da wata motar dakon kaya ta kauce hanyar ta ta afka wasu motoci da masu tafiya da kafa da ma wasu masu sayar da kaya a wata kasuwa da ke yammacin ƙasar Kenya. 'Yan sandan yankin sun faɗa da yammacin ranar Juma'a cewa mutane 48 ne suka mutu a cikin motoci da suka mokaɗe da ƙananan bus-bus da babura da ma wasu manyan motoci a Londiani. A jiya Asabar adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 51. Ana sa ran wasu da dama sun makale a cikin motocin da suka lalace. Kwamandan 'yan sanda Tom Dera yana faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press yayin da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya kawo tsaiko ga aikin ceto. Ma'aikatar ceto ta Red Cross a Kenya ta ce an kwantar da mutane 32 a asibiti kuma ana buƙatar gudunmuwar jini. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da yake ziyara a babban birnin ƙasar Haiti a jiya Asabar ya ce taimakon jin kai na ƙasashen duniya bai wadaci buƙatar matalauciyar ƙasar ba, inda ya kira ga ƙarin taimako ga 'yan sandan Haiti su yaƙi ƙungiyoyin banga. Manufar wannan ziyara ita ce janyo hankalin ƙasashen duniya akan matsaloli da ƙasar ta Caribbean ke fama da su wurin yaƙi da rikicin ƙungiyoyin banga da ya mamaye babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Nan kuma Guterres ya buƙaci a tallafa musu. Shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa watanni 9 da suka shuɗe cewa ƙasa ɗaya ko ƙasashe biyu su tura wata rundunar ko ta kwana su taimaka wa jami'an tsaron Haiti. Babu wata rundunar da aka tura saboda ba wata ƙasa da ta yi yunkuri akan wannan buƙata. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Matsanancin zafi ya sake tashi a jiya Asabar a yawancin jihohin kudancin Amurka, yayin da ake sa ran yanayin zafin a duk ƙarshen mako zai yi tsanani zuwa ma'aunin Celsius 37.6 cikin 100 ko kuma sama da haka a jihohi da dama. An yi gargaɗin samun zafi mai yawa a birni mafi girma a jihar Arizona, inda birnin na Phoenix da unguwannin kewaye suka sha zafi mai tsanani da ya kai ma'aunin Celsius 46. A hali da ake ce kuma, birnin Las Vegas na jihar Nevada da ke kudu maso yammacin ƙasar ya fuskanci tsananin zafi mai kuna a ranar Juma'a, kuma masu hasashen yanayi sun yi gargaɗi cewa za a ci gaba da samun yanayi mai zafi a duk ƙarshen mako, wanda zai kai tsakanin ma'aunin Celsius 41 da 49 a yawancin yankin. A jiya Asabar jami'an gundumar Clark sun buɗe wuraren sanyaya jiki ga mazauna wurin. A ƙarshe, sama da mutane 1,300 ne aka kama a Faransa yayin wani tada zaune tsaye da ya shiga wuni na huɗu, lamarin da ya kai shugaba Emmanuel Macron ga soke bulaguronsa zuwa ƙasar Jamus a jiya Asabar, yayin da ake jana'izar matashin nan Nahel M da harbin da 'yan sanda suka masa har lahira ya haifar da tashin hankali a faɗin ƙasar.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa.
Kasuwa a kai miki ne.
To masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri na Kasuwa a Kai Maki Dole. Daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yau shirin yana zo muku ne daga garin Mina da ke Makka a ƙasar Saudi Arabia. Kuma mun duba irin hada-hadar kasuwanci da ake yi a wannan wuri bayan kammala ko kuma saukowa daga hawan Arfa. Kuma muna ɗaya daga cikin wata mai sayar da sayarwa a wannan kasuwa. Malama, suna?
Sunana Hauwa.
Hauwa, me kike sayarwa a nan Muna?
Wala huluna nake siyarwa.
Huluna, to ya kasuwanci yake tafiya?
A kasuwanci alhamdulillah ba laifi. 'Yan Najeriya ana ta hada-hada, an sako lafiya kalau. Masha Allah, tabarakallah, suna siyayya.
To kamar hulunan kina ga kina kwance ma kina bacci, nawa nawa ake sayarwa?
Akwai na riyal 5, akwai na riyal 3. Ana siyarwa kuma na suna siya ba laifi. Dai Allah ya mai da su gidansu lafiya.
Ana ganin kamar kuna tsada idan alhazai sun zo, da gaske ne?
A'a, ba dai riba sosai bace ake dora su ma, ka san komai yanzu yayi tsada. Shine ya saka. Amma suna ma sosai neman ragi sosai da sosai, kuma ana rage musu.
Don kun kammala wannan kasuwa ta Muna, sai kuma ina?
Sai kuma Maka.
Ta wannan kasuwa sai baɗi kenan kuma.
In muna da rai da lafiya insha Allah.
Ke kin daɗe nan kina wannan kasuwa?
Eh, ni anan aka haife ni.
A nan garin, a nan Makka?
Eh.
Kuma duk shekara kina zuwa cin kasuwa?
Insha Allah.
To kina samun kuɗi sosai?
Ba laifi, ana samun na rufin asiri.
Yanzu in kin gama cin kasuwan nan ta Mina, kamar nawa kike samu?
Nan ta Muna? To duk da dai ana tsadar kuɗin mota, ana ɗan samu ba laifi. Ka san kasuwa sirri ce. Iwa.
Wato ba ki so ki faɗi sirri.
A'a, gwara dai in yi shiru.
To kamar su hukumomin Saudiya nan akwai wani abu da suke ansa na haraji a wurin ku?
A'a, ba sa ansa ba, ka gani suna cewa ya ɗauke a yi wane ne, wata ran ma har suna ɗauke kaya? Iwa. Amma da yake nan wajen Hausawa ne muna samun rangwame. Saboda Hausawan ba sa bari a ɗan wulaƙanta mu. Iwa.
To mun gode, malama.
To ni ma na gode.
Ba da sa'a. To bayan mun kammala da mai sayarwa, sai kuma ɗaya daga cikin ko kuma wasu daga cikin alhazai da naga suna sayan kayayyaki. Malam, barka dai.
Yawa, masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Isa Ibrahim daga jihar Gombe. Da farko dai ina farin ciki na da zuwa wannan waje, kuma a wannan kasuwa dai kamar yadda kowa ya sani, kasuwa ne wadda ta haɗa kowa da kowa don duniya ne a nan gaba ɗaya. To, a wannan kasuwa kayayyaki dai ba yadda babu.
Yanzu kai me ka sayi anan? Na ganka tsaye nan wurin huluna.
Kwarai da gaske, ga sunan na sayi huluna guda uku, wasu riyal 10 10, wasu riyal 5 5. Sannan na sayi riga wadda na same ta ɗinkekkiya a riyal 40. To kaga in har muna kamanta kuɗin mu da na Najeriya, to ba za mu iya sayan kayan ba, amma sai muka bar su a riyal ɗin kawai. In sun ce mana riyal, sai mu bar shi a riyal ɗin. Saboda mun duba sai mu ga an ce riyal 70, sai mu duba nawa ne, sai mu ce ah, 14,000 ne ba, 14,000 a wannan riga, to sai mu ji wani iri. To saboda ba mu saba canje-canjen wannan riyalin ba, kuɗin mu ba daraja yanzu. Wa za ka ɗauki riyal 1 a 200 mu na gida? So shi alhaji in ya ji sai ya ce nawa ne wannan, yana tambaya, riyal 70 nawa kenan a kuɗin mu na Najeriya? Mun ce masa 14,000, ya ce kai, ba zai ba, sai ya ƙara gaba ƙwarai da gaske.
To amma nan mu ne yafi sauƙi ne da kuke saye nan maimakon ku bari sai an je Maka bayan kammala aiki?
To alhamdulillah, gaskiya nan suna jin Hausa. Idan wani abu ya kasare mukan ce musu fa mu wani gida ne, ku rage. Can ba ruwansu, wani sai ka nemi interpreter ya fassara masa ma shi dan kasuwan ga abun da kake so, a sai ya ce ma a in shi ba 10 nan ba, ba zai sayar ma ba. To amma nan zamu ya ce musu 10, in sun ce ba 10 ba, mun ce to gaskiya ba za mu ya ba, ku rage ku bar mana su kaza kamar 7 ko riyal 7 ko riyal 5.
Ya samun sauƙi a nan.
An fi ƙwarai da gaske, an fi samun sauƙi saboda suna jin yaren da muke ji.
Eh. To ga kuma wani alhaji, alhaji barka dai.
A'a, barka ka dai.
Suna fa?
Sunana Alhaji Kabiru mai turare, garin Bakaci.
Bakaci wace jiha kenan?
A jihar Gombe.
Wato kai ma Gomben da yake nan. To me ka saya nan?
Na sayi kayayyakin yara da na mata. Wanda kuma ka san abun da idan ka shigo kasuwa za ka zo sai ka ga abun da ya maka ko da baka tashi saye ba. To Allah alal hakika dai na sayi kayayyaki na mata, na yara da kuma na 'yan samari hakan nan.
To ya ka samu sauƙi ne ko?
Eh, wani ɓangaren na samu sauƙi, wani ɓangaren kuma ba zan ce na samu sauƙi ba saboda yanayin kuɗin namu da nasu ba ɗaya ba.
To amma yanzu kai kamar nawa ka kashe wannan kasuwa?
Eh, kaman abun da yanzu nan na kashe, ina ga na kashe ya kai riyal 100 a yanzu.
To ya baka bari sai an je Maka ba?
Eh to, kamar yadda na gaya maka tun daga farko, idan ka zo baka tashi sayan abu ba amma za ka ga abun da ya yi.
Sai ka ga.
Wato kayan sun baka sha'awa ne.
Sun ban sha'awa, shi yasa na saya.
Yasa ka kasa haƙuri.
Eh, shi yasa.
Kayan ba za su dame ka ba?
Eh, to ba za su dame ni ba saboda gobe ina nufin zan tafi Makka.
Alhamdulillah. Akwai kuma wani Alhaji, ranka daɗe, suna?
Sunana Alhaji Awwalu Tukur, shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jihar Delta.
Na'am, Delta can kudancin Najeriya.
South South.
To gashi kai ma na yi babban kamu, na yi karo da kai wannan kasuwa. Me zaka ce game da wannan kasuwa ta Muna?
Wato wannan kasuwa dai kusan tun da na fara zuwa aikin Maka a shekara ta 2000 nake ganin wannan kasuwan. Da lokacin ma in ka fito zaka tarar da abinci nan muke siyan abinci kala-kala na mutanenmu na gida mu ci muna jin daɗi. Amma daga baya kuma da aka sake tsarurruka aka zo ana abinci na zamani suka daina kawo abinci, amma suna ɗan smuggling ɗin kayayyakinsu suna zuwa suna baje kolin su.
Na'am. To yanzu kana ga ita wannan kasuwa tana da tasiri wurin alhazai?
A gaskiya alhazai suna sayayya, suna musu ciniki sosai ba kaɗan ba. Kamar yadda ka ji waɗannan sun yi bayani, suna ciniki sosai. Su ma matan suna ciniki, suna jin daɗin zuwan alhazai.
To amma me za ka ce musamman game da yadda take amfanar su alhazai da kuma su kansu masu sayarwar? Me za ka ce?
Na a gaskiya shi alhaji ya zo ya ga abin da bai taɓa gani ba. Ya yi sha'awa ya siya. Ita kuma ta yi ƙoƙari ta shigo da kayanta su 'yan kasuwa don ta samu riba, kuma ta samu. Kamar yadda wannan ta faɗa, suna samun amfani ba kaɗan ba.
To yanzu kana ga wasu suna gani ya kamata a riƙa bari sai an je Maka a yi sayayyan nan maimakon tun nan Mina. Me za ka ce ga masu?
A in ka ga yayi maka sauƙi sai ka siya ana. Kamar mu da ke mun saba zuwa nan ko duk shekara yawanci mukan je Jidda mu yi siyayya. Wasu kuma ba su san ma hanyar zuwa Jidda ba ko wasu kasuwanni na Makka. Iyakacin sun ga kayayyaki a nan su siya shikenan.
Alhaji, daga ƙarshe kai ɓangaren ka yanzu me za ka ce kwata-kwata ga alhazai game da wannan kasuwanci da ake?
A ni a halin yanzu kan ba zan iya cewa ga wani abu, abu ne dai da an riga an saba, ya zama jiki, ya zama jini, ana yi yau da gobe. Yawwa ma.
Akwai kuma Alhaji guda, ranka daɗe, suna da kuma jiha.
Sunana Abu Sufyan Ahmad Siri Siri, shugaban alhazai na Chanchaga Local Government.
To gashi na ci karo da kai wannan kasuwa ta Muna. Ka sayi wani abu ne?
Eh to, ni ban riga na kai ga siya ba. Eh, amma dai muna tare da waɗanda suka siya.
Na'am, dama kana ka saba yin sayayya a nan koko dai?
Eh to, a baya can dai kan mun yi sayayya a nan. Amma a yanzu ba abu, to me za ka siya? Ba abin da za ka siya ai.
Amma me za ka ce game da ita wannan kasuwa ta Muna da ba dare ba rana kwana kusan 3 tana ci?
Haka ne, wannan kasuwa kamar yadda wanda suka gabata suka faɗi, kasuwa ne wanda yake mutane suna ɗan samun alfanu a wurin. Alhazai sukan samu abin da suke so, su kuma masu siyarwan su ma suna amfana. Alhaji, kamar inda anguwannin da muke, wani lokaci za ga abin da kake nema baka same shi a can ba, amma a nan.
Kana ne Makka kenan?
A Makka. A nan sai ka ga gashi. To sai ka yi amfani da wannan dama sai ka siya in yayi maka. In kuma bai maka ba, ka koma Makka sai ka je ka nemi inda yake ka siya.
Kai ma ka yarda nan kayan sun fi sauƙi koko?
Eh to, ka san baka cewa nan kaya sun fi sauƙi ka yi comparing ɗin shi da Makka. Saboda nan moto da za su shigo su zo nan ba ƙaramin tsada yake da shi ba. To ko kaga ba zai yiwu ka yi running business at short ba. Dole business kana yin shi don ka ci riba ne. To in sun shigo moto kuɗi da tsada sun zo nan, kaga tsadan motar nan dole zai hau kan kayan nan ne. Don dole a raba shi kuɗin ya fito kuma har a samu wani abu. To ko da dai da kaɗan ne, nan ɗin zai iya fin na cikin garin Makka inda muke. Zai iya Zai ɗan fi ko da dai ɗan yaya.
Nan zai ɗan fi kuɗi ko yaya?
Wani abun kuma sai ka same shi da sauƙi fiye da yadda za ka same shi a Makka.
Alhaji Abu Sufyan, mun gode ƙwarai. Kai ka sayi wani abu, wannan rigar nan ka saye ta?
A nan ba nan sai ta ba gaskiya, wannan rigar a Madina sai ta.
A Madina ka saye, to me ka saye wannan kasuwa?
Lallai nan na sayi fulla, na sayi kuma jallabiya na yara. Sannan kuma na sayi wasu kaya da suke ce ma gumama, wanda ake kawo ana rarrata.
Tsofaffin kaya ke.
Eh, amma kuma suna da haske wasu sosai fa.
Na'am, ka faɗa min sunan ka ba ga min sunan.
Eh, suna na Shehu. Shehu Mario.
Daga ina kenan?
Daga Salka.
Daga Salka, jihar Neja kenan ko?
Najeriya, insha Allah.
To me zaka ce game da wannan kasuwa? Tana da amfani?
To alhamdulillah, gaskiya suna taimaka mana. Suna mana ƙoƙari, irin abun da ma sai mun je mun nema ba za mu san inda shagon yake ba.
Sai su kawo shi nan, su kawo kala kala. Eh, su ba kala guda suke ba. Wani shago in ka je kala kaya guda za ka gani kawai. Ba za ka san wuri ba za ka je ka yawo ka samu wannan abun ba. Amma nan gaskiya yanzu haɗo kusan kala kaya 10 su kawo mana wuri ɗaya. Kaga wannan, kaga wannan, ga wannan, ka haɗa ka saya har ka gama abin da za ka ɗan saya nan. Gaskiya alhamdulillah, wallahi suna mana ƙoƙari tsakanin da Allah.
Na'am, wato ka samu sauƙi da ka saye.
A wallahi na samu sauƙi gaskiya, alhamdulillah.
Da nan da Makka ina kake so kai saya?
Eh, to gaskiya na ɗiba a nan, amma in son samu ne wallahi an gama a nan mina.
Gaba ɗaya ka kashe kuɗin ka.
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya gara an gama ta nan. Alhamdulillah, saboda wallahi akwai sauƙi sosai. Haka su Larabawa nan suka faɗi da ka musu magana ba za su fahimta abin da kake faɗi ba.
Ma kalamu wahid.
Eh, kalamu wahid kawai. Ba wani ɗan sauƙi da za a ma. Amma haka nan za ka taɓa ga kuduku ne. Ka ce kaza, su ce kaza, haka zo ku daidaita kuma a samu sauƙi gaskiya. Kuma haka su can in suka je wurin su sun samu sauƙi wurin su saboda su tsari ne.
To mun gode ƙwarai. To jama'a masu saurare, da wannan Alhaji na jihar Neja muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako na Kasuwa a Kai Maki Dole. A madadin kowa da kowa, a musamman abokan aiki da ke Washington DC da Maryam Dauda mai kula da shirin. A ni Mustapha Nasiru Batsari daga nan Muna ta ƙasar Saudiya nake cewa assalamu alaikum.
To ita dai zamantakewa yana buƙatan lumana, yana buƙatan zaman ɗan wantaka, yana buƙatan mu'amala da juna, babu tsangwama, babu tsoro, babu fargaba. Saboda dukanmu Allah Ubangiji ɗaya ne, shi ne halicce mu duka, da fari, da baƙi, da dogo, da gajere, da mace, da namiji, duk haka Allah ya halicce mu. Idan da yana so, tunda shi ne Allah mai halittar komai, sai ya yi mu gaba ɗaya mu zama abu ɗaya, ko mu zama duk mazaje ne a duniya, ko kuma a mataye ne gaba ɗaya, ko kuma a baƙaƙen fata ne gaba ɗaya, amma a cikin da ikonsa ya rarraba mu. Amma abin da yake so da mu shine a zauna lafiya, a yi zaman yan uwa, kan cuɗe ka, ka cuɗe ni, saboda zaman maƙwabtaka hakki ne. Idan baka yi zaman lumana da zaman lafiya da makwabcinka ba, idan wani bala'i ya taso, mutanen da kake ganin naka ne suna can da nesa, kafin su zo, wanda yake kusa da kai shine daga katanganka sai nashi, shine ya kamata ya fara zuwa. Amma idan babu zaman lumana, idan babu zaman lafiya, idan babu zaman yadda tsakani, bai zai je ba. Haka shi ma idan wani abu ya same shi ba za ka je ba. To kaga wannan duk muna cutar da kanmu ne. Allah kuma bai ce a yi zaman kiyayya da juna ba. Duk wani addini dai da na sani dai a faɗin duniyan nan, babu addini da ke cewa tashi ka je ka ki ɗan uwanka. Kowane addini kullum abin da jagororin addinin suke faɗa shine a zauna lafiya. Don da zaman lafiya da shi ake samun ci gaba. Da zaman lafiya a nan za ka samu abin da za ka ci. Da zaman lafiya a nan za ka samu turan da za ka sa. A cikin zaman lafiya nan mutum zai iya yin addininsa, nan za ka iya ka bi da hakkin ibada. Amma idan babu zaman lafiya, ka duba yanzu a wancan lokaci ai ma ba faɗa aka yi ba, maganan corona, babu zuwa masallaci, babu zuwa coci. To ka gani, to Allah yana son a zauna tare, shi yasa ya yi mu taron. Sai ga a cikin yan uwa wannan yana wannan addini, wannan yana wannan addini, to zaka ki dan uwanka ne? To ai dole a zauna lafiya. Nasihan da nake yanzu shine a zauna lafiya, don zaman lafiya shine zai kawo mana babban ci gaba da kuma wani abin da za a yi na rayuwa.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. A sati 3 da suka gabata, shirin Lafiya Uwar Jiki ya yi magana akan maternal mortality, wato yawan mace-macen mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara, musamman 'yan ƙasa da shekara 5, wadda likita ya mana bayani cewa rashin zuwa asibiti ko rashin awon ciki a lokacin da mace ke ɗauke da juna biyu na ɗaya daga cikin dalilan da ke haddasa wannan matsala. To a wannan satin za mu yi magana akan awon ciki ko kuma zuwa asibiti a lokacin da mace ke ɗauke da juna biyu da kuma mahimmancinsa. Madam Umar Hajiya Adama Ma'aikaciyar jinya ce kuma shugabar asibitin tashar Sarki a Maradi. Ta yi mana cikakken bayani akan awon ciki a hirarsu da abokin aiki na Mansur Sani, ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
Awon ciki shine ake cewa a da CPNR, CPNR, amma a yanzu ya koma SPN, shine ake cewa su soins prénataux. Ana fara shi kaman mace in ta yi kaman washin wanki kaman wata 3, za ta zo likita don ta san cikin wani matsayi take, ciki ne gare ta ko kuma wani ciwo ne gare ta. A lokacin nan ne sage femme za ta auna ta, za ta ba auna hitsarinta, ta gano da lalle lalle ciki ne gare ta. Amma mafi yawa duka mata ba za su zo wajen awo ba sai sun fara jin ciki ya fara motsi, lokacin nan ne ciki ke bayyana. Amma ɗan kyawun dai awon ciki a ce mace wata 3 ba ki ga haila ba, sai ki sabo ki zo likita dan ki san menene, tunda akwai waɗansu cuta ce za ta same ka, kana dibin kawai ciki ne gare ka, a'a ba ciki ba ne, ashe cuta ce. Amma da ka zo likita za a gano lalle lalle ciki ne ke gare ka. Waɗansu ma muna samun su wata guda da sun samu wannan lati, za su zabo su ci a likita sage-femme gaskiya ban ga hannuna ba wanga wata, sai a ba su a auna hitsarin su, sai a bayyana a ga lalle akwai ciki, za a ce ciki ne gare su, sai a kwatanta musu matakan da za su ɗauka, wata 3 za su zo su fara awon su. Kuma amfanin wannan awo, kamar yadda kowa ya sani, za a gano lahiyar mace da abin take ɗauki, za a gano tahiyar wannan cikin yana ga zuwa daidai ko ba zai zuwa daidai ba. Macen nan a nan wurin awon ciki za a gano cutar da ke gare ta, tunda in kan lura yanzu da kashi ce maka soins prénataux ya kama tun daga ɗaukar zafi jikinta har zuwa radiyon da ake yi a ga kwanciyar ɗanta, a ga lahiyar ɗanta. Muna samun matsaloli sosai saboda mata waɗansu ba za su zo ba sai ciki ya kai wata 9. Wata 9 sai ga mace ta zo awon ciki. A lokacin nan ka gani duk wani binciken da za a mata, in ma tana karamtar jini, a lokacin nan ka gani ko an ba ta maganin da za ta sha, jinin nan ba zai bunƙaso shi ta samu jini sosai ba lokacin da za ta je wurin aihuwa. Saboda me yasa ake son a zo wurin awo? Ana ba su magani na ƙarin jini. Wannan ƙarin jini ake ba su, ko ka je wurin naƙuda ko kin je wurin aihuwa ko kin zub da jini, lalle lalle ba za ki zo da jinin ki gaba ɗaya na jikinki ba, a samu kaɗan cikin jikinki wanda zai saura. Na biyu, ana baki maganin rigakafin cizon sauro. Me ke kawo karamtar jini ko can dama ga mata masu ciki? Masassarar cizon sauro. Mai yawa duk kun sani yanzu a ƙasa ga tamu, ka kai ma ka sani a ƙasa ga tamu, sai ka iske mace ko ba ta ciki tana ciki, za a zama akan mahira sai an kai ƙarye nawa na dare. Shi kuma sauran cije ka a nan, nan ne yake me ake ce mishi, yake me ake ce, yake kamar ya laɓa ya samu ya cije ka har ya sa maka cuta. To kin ga ki zo shi a wannan za a baki wannan maganin na da ake ce masu sulfadoxine, wanda in muka ba mata sai su ce a'a ni ban karya ba ni shan shi. Mai yiwuwa ka ba mata shi, a'a ni ba ni shan sai na je gida. Muku an son an yi son in ka zo wurin awo a ce surplus in sha wannan maganin na sulfadoxine, ba su shan shi.
To likita, menene amfanin awon?
Unhwanin shi ko suna da unhwani sosai saboda yana kare, kamar yadda ake ba yaran nan CPS cikin gari suna sha wannan comprimé kenan da ake ce ma na CPS kenan, ya iri guda ne da wancan ya shi ma duka rigakafi ne. Ka gani ko? To mace ta zo wata 9, ta yaya za a samu duk wannan falala ba ta same ta ba? Sai ka ga mace ta zo wata 9 da kumburi na jiki, tension. A lokacin za a gano tension, tana da hawan jini. Duk maganin za a mata lokaci ya riga ya ƙurce na wajen haihuwa kenan, duk abin da za a mata kalilan ne. Ko an yi magani gaskiya cikin 100 da kyal za a samu kamar kashi 10 waɗanda za a cewa an samu an ceto su. Amma in kin zo wurin awon ki tun da wuri za a kare ki, hana ki cin gishiri, a ce miki ga ki yi hankali, kina fara kumburi, borin gishiri zai na kina ina samu, kina da hawan jini, kina da karamtar jini, kina da cuta kaza, ya kamata a kare ki, ɗanki ga kwanciyar da ke cikin shi ba mai kyau bace, ya kamata ki kaza, ya kamata ki shirya kaza, kaga duk wannan ba sai in kin zo lokacin zaki so abu lokaci ya ƙure. Kaga matsalar muke samu sosai gare su. Yawa duka mata wallahi ba za a zo wurin awo ba, kuma awon ga kowa ya san kyauta ake shi. Sai dai examen sauran akwai sauran in kama awon jini tsarin da za a baki takarda a can ki take wannan dole za ki biya shi. In kuma kin zo cikin santarkin da ake yin shi, dole sai ki biya kuɗin waɗannan kuɗin awon jinin nan da awon fitsari wanda za a miki da sukari, shi wani kina biyan shi. Amma wanga dai awo dai zunzurutun shi ake ce ma awo dai wanda za a miki tun daga samun cikin ki aihuwar ki, yau ta ake miki shi. A shekarun baya ma nake gani har aihuwa ma ai Gwamnati ya ɗauki haihuwa, gwamnati ya ɗauki yi awon cikin ki haihuwa kyauta ake mishi. Daga bayan gadi aka yi da gratuity kin na shi ake ce ma aihuwa kyauta, yanzu babu shi. Da kika zo likita sai ki ba da jika dala 20 an ki aihu, jika ma ce ake ci ki aihu a miki kuɗi sai ki kuma kin samu maganin ki isasshe duka yadda ya kamata. Ya gani kenan kin kare lahiyar ki, kin kare lahiyar ɗanki da ciki.
Mata na koken cewa akwai matsalolin da suke samu in sun zo awo. Me za ku cewa game da haka?
Matsalolin ke samu wajen mata, haka su ma mata muna yi cin gari muna tambayar su matsalolin suke samu suka zo likita. Sai su ce suka zo likita abin da ke sa ba su zuwa likita wurin awo ciki saboda in suka zo za su kai har tsakar rana. Shi kuma ka san awo, in a tsaya a awo na tsakani da Allah, sashen da ta karantu ta san dokokin awon cikin mace. Yanzu za ta yi awon cikin mace, wallahi duk mace guda tana ɗaukar kawai minti dai kusan kai minti 10 dan ta bincike ta ga lahiyar jikinta. Ai ba da a zo ɗaya ne a ɗora maka hannu kawai a ce tashi a cikin da a'a, sai an tsaya an bincike ki. An dibi shi ɗan in ɗanki na motsi, a diba a kina da jini, a diba a gani baki da kumburi, a diba a gani awon tsayin cikin ki ya kai wata nawa, a cika takardu. Tun da ai ba miki awo a sai haka nan, dole ne sai an bi takardu dalla dalla wanda da kin dawo aka dibi kamar an san takardar ki za a shawo ta. Ayin kullum su mata sun sani banda karar kin kirkwai gare su hannun su akwai fish wanda ake cika musu, wanda kin zo za a ɗauko ta. Wannan fish kin akwai ran sanyi ma iri iri cikin ta, komai akwai cikin shi, akwai awon zahin jiki, akwai awon tension, akwai awon fitsari, akwai iri irin examen akwai ciki, akwai awon ga tsayin cikin ki, akwai a gani in ɗanki a cikin ki ɗan da ke da ciki yana motsi, kin gani ko shi ne ake ce ma bata ma cardiac na wannan. Shi yasa ake dora miki wannan ki gani dan kamar dan falaukin da ake dora miki da ciki, sashen ta dora kunnan ta cikin shi. To kenan dole ne in kun kai kusa tun a ini to a ɗauki akan ma minti goma goma, awa nawa za a yi kan a ƙare muku awo. Mun gani kenan shi yasa muke so mata su zo wajen awo, lalle muna da ƙwaraƙwarai mu likitoci.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a nan za mu jalin zamun shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, musamman abokin aiki na Mansur Sani, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa a tare mu a wani makon inda ma'aikaciyar jinyar za ta yi mana bayani akan illar rashin zuwa asibiti a lokacin da mace ke ɗauke da juna biyu. Mu huta lafiya.